Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da shan ruwa, da fatan Allah ya karɓi ibadun mu, amin. Har yanzu muna cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A waɗannan 'yan daƙiƙun Hamza ya yi wa kansa faɗa mai yawa tunda ya san ba shi da mai yi masa. Ya gaya wa kansa ya so kansa, sannan ya ɗora buri mai yawa akan son haihuwa da Baɗo, wanda wataƙila shi yasa Allah ya jarrabi 'ya'yan nasa da zuwa da cuta. Ya yi wa kansa alƙawarin idan Allah ya sake ba shi damar zama da Baɗo zai gyara komai, zai gyara halayensa. Wata zuciyar ta tunatar da shi cewa dama tana zuwar wa ɗan adam ne sau ɗaya a rayuwa. Da ƙyar zai sake samun irin damar da ya samu a kan Baɗo a baya. Idan Allah ya maka baiwa to ka san ya yi maka, kuma ka yi amfani da ita kafin lokaci ya ƙure maka. Hamza ya limshe idanunsa don baya son ganin irin kukan da Baɗo ke yi a jikin Ummati. Duka saboda shi, saboda soyayyar da ta tsinci kanta a ciki. Baɗo, ya isa haka, abinda Ummati ta faɗa kenan. Tunda har kin kawo min Umar da mata da ɗansa mai kama da gidaɗo, to kin fita ko babu sabulu. Yan Abba ya zakuɗa ya ce, Baɗo, baki gabatar da Hamza a gurin Ummati ba. Na sunne kaina cikin ƙirjin Ummati ina cewa, kai Yon Abba, haba Yon Abba, ai kai zaka gaya mata. Ummati ta ce, wane ne Hamzan? Yon Abba ya nuna mata inda Hamza ke zaune daga can nesa da su sun kuye da kai. Alhinin duniya, nadama da tausayin Siyama da family ɗinta suna daka tsalle a tsakiyar kansa. This is Mr. Hamza Muhammad Ummati, mijin mafarkin Baɗo, wanda kullum take gaya miki tana jira, tana kuma ganin sa a cikin mafarki. Ummati ta yi kasake tana kallon Hamza. Yon Abba ya ci gaba da cewa, na yi musu aure tun da jimawa, gashi har sun samu rabo. Na farko ya koma tun lokacin da Hamza ya karɓi addinin Musulunci a dalilin san da yake yi wa Baɗo na yi musu aure. Ummati ta dururuce ta ce, ban katsa hanzarinka ba auta, amma ban gane me kake nufi da ya karɓi Musulunci ba. Dama can ba musulmi ba ne ko kwayaya? Ba Yon Abba kaɗai ba, hatta ya Umar ya firgita da razanar Ummati cewa take na shiga uku ne kam, me nake ji haka? To babbe ka aura mata saboda ba kai ka haife ta ba ko yaya? Yon Abba kunya ta yi bala'in kama shi ganin irin muzantar da ta bayyana a fuskokinmu ni da Hamza. Abin da bana iya jurewa shine a kira Hamza tubabbe, amma gaskiyar kenan, ina so ko bana so. Yon Abba ya shiga da ya sanin bai faɗa ba, ya koma lallashi cikin kasalalliyar murya. Ya ce, Ummati, da wanda aka haifa cikin Musulunci da wanda ya shigo yau duka ɗaya muke a wurin Ubangiji. Ummati, ƙare muka samu a cikin addinin Allah. Kamata yayi ki farin ciki da sanadin Baɗo Musulunci ya samu ƙaruwa. Ina Ummati ta miƙe tana rawar jiki tana karkarwa tana cewa, jikar Alhati Gyambu ka aura wa tubabbe auta, baka taɓa ɓata min rai irin yau ba. Ka ɓata min kyakkyawar zuri'ata. Jiki na rawa ta ɗauko waya tana kiran Abba Mamman. Yana ɗagawa ta rushe da kuka. Ta ce, Mamman, da sanin ka auta ya aura wa Baɗo tubabbe? Dr. Mamman Gyambu a kwance yake, amma sai ganin sa Wasila ta yi a bakin ƙofa yana faɗin, iye, na'am Ummati, me ke faruwa? Menene kuma tubabbe? A taƙaice ta yi masa bayani, wai ashe mijin da Yon Abba ya aura wa Baɗo a Amurka ɗan addinin Almasihu ne, ya shigo Musulunci ne saboda Baɗo. Abba ya ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yoni Ummati, sanda ya kawo min zancen auren ma na tsaya na jiwa zai aura mata, ina ruwana ko bai Yahude ya aura mata, su suka sani tunda shi ta zaɓa. Ummati ta ce, akul diyarka ce Mamman, lallai ka zo gobe. Fushiya nan gabar ba naka ba ne, ka zo mu ceci yarmu. Wannan karan dole a baiwa Baɗo zaɓi, ko dawowa gida gaban iyayenta ko kuma auren tubabbe. Abba ya ce, Ummati, na daina ta da jijiyar wuyana akan Baɗo. Ni tunda bata auri Umar ba ko Fir'auna ta aura ba ni da matsala. Ummati ta ce, lallai lallai gobe ka zo, ba zan yarda a bata min zuri'a da jinin kafirai ba. Ka ajiye maganar fushi ka kama yarka. Fushin nan naka ne ke ta walagege da ita yake neman halaka ta. Idan ita ma ta yi dafa, lallai lallai ina jiran ka gobe a Mambila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai muke maimaitawa a falon Ummati. Ganin yadda ta ɗauki tafasar zuciya ta yi jajajir abinki da farar fatar tsohuwa. Jijiyoyin wuyanta da na goshinta duka sun mummiƙe, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Yon Abba yana ta ƙoƙarin kiran yayansa don ya gyara kalamansa daga Ummati da ta caɓalɓala su. Dr. Mamman Gyambo ya yi ƙememe ya yi ƙema daga sai ki ɗaga wayarsa. Ko me ya faru da Baɗo? A ganin Abba Mamman Gyambo, Yon Abba ne ya ɗaure mata gindi. A ƙarshe ta ce mu fitar mata da tubabbe daga gidanta, kada mu janyo mata fushin mala'ikun rahama. Ta yi da Fulatanci, ta yi da Hausa, har da Larabci ma sai da ta yi. Kunya, baƙin ciki da takaici sun ishi ya Umar da Yan Abba har ma da Anti Nusura da ta san yadda ake mutunta Hamza a inda ya baro. Ummati ta haɗa su su duka har da Nusura ta yi musu wankin babban bargo, har da cewa ta yi da na sani da ta yarda ta ba su riƙon Baɗo. Kada su bari ta kyafta idanunta ba su fidda mata tubabbe daga gidan Malam Dalhatu ba. Tun kafin a nuna masa a kabarinsa, duk inda muke zaton rigimar za ta ƙare cikin daren a fahimci juna da Ummati a biya faskara. Dukkanin mu a rumfar Ummati muka kwana a zaune. Hamza yana so ya yi hawaye ma ko yaya ne ya ji sanyi a zuciyarsa daga zafafan maganganun Ummati na wulakanci da batanci da aibata tubabbe. Hawayen sun ƙi zuba ko sau ɗaya akan fuskarsa, sai ƙirjinsa da ke kai kawo yana sama yana ƙasa. Shi dai ya san akwai alaƙar aure tsakanin Brahms da Fulani.
Kuma addinin Musulunci ya yarje wa wanda ya karɓi shahada ya auri mata daga abin da ya yi masa daɗi har guda huɗu a cikin matan musulmi. Amma me ya janyo wannan ƙiyayyar daga kakar Siyama? Sai ya tuna shi tasa kakar haɗiyar zuciya ta yi ta mutu ma gaba ɗaya, don haka na Ummati mai sauƙi ne. Ko rintse bata rintsa ba, tana ta zuba faɗa cikin Fulatanci da Hausa, ta kuma ɗaura laifin kacokan akan Yon Abba. Babban abin da ya ɗaga masa hankali cewa da ta yi wai ba dan shi ya haifi Siyama ba. Yon Abba ya dafe kai cikin kasalalliyar murya ya ce, Ummati, na rantse da Allah abin da zan yi wa Baɗo na alkhairi ba zan yi wa wanda na haifa ba. Ki tsaya ki fahimta Ummati, a tarihin Musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kyamar Ahlul kitabi. Hijirar farko ma aya wajen Najashi musulmai suka tsere dan neman sauƙin azabar Qurayshawa, wanda a ƙarshe Najashi ya musulunta ya zama daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya halatta auren kamammun mata daga cikin Ahlul kitabi, wato Yahudawa ko Nasara. Suna ma cikin addinin su kamar yadda yayi bayanin haka a cikin Suratul Ma'ida aya ta 5. Har ila yau an samu wasu daga cikin sahabbai sun aure su kamar Usman dan Affan, halifa na uku a musulunci, ya auri Ahlul kitabi. Haka Dalhatu dan Ubaidullah ya auri Banasariya. Shi ma Huzaifa masanin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Bayahudiya. Allah ya kara musu yarda. Balle shi Hamza ya yi shahada Ummati, ya shaida Allah ɗaya ne, ya yi sallama da wancan addinin nasa kafin ya auri Baɗo. Kwana Yon Abba da ya Umar suka yi suna yi wa Ummati nasiha mai ratsa jiki da kawo mata misalai na ahlul kitabin da suka musulunta ake kuma amfana da su, ciki har da marigayiya Dr. Aisha Lemu ta jihar Neja, da umarnin da musulunci ya yi na zaman lafiya tsakaninmu da su, ya kuma halatta mu aura daga tubabbu kuma kamammun cikinsu. Duka waɗannan dambarwar da ke faruwa yau a kansa kuma akan idanunsa bata sa ya ji haushin iyayen Siyama ba. Hasali ma ba komai takun sakar da dambarwa da wulakancin ke saka masa ba, sai wani irin zeal da ƙaƙƙarfan determination akan neman ilimin addinin musulunci ko a ina yake. In dai wannan shine kadai zai bashi kima idanun iyayen Siyama, su daina yi masa kallon kafiri duk da musuluntar da yayi. In har kuma ilimin addini shine abin da zai bashi kima da lasisin ci gaba da auren Siyama, to kuwa zai tafi har birnin Sin domin ya nemo shi. Kanku ake ji, abin da Ummati ta faɗa kenan. Haka kawai wata rana a mayar min da jikoki Ahlul kitabi, ai ba za ku haɗa abin da aka yi aka wanye lafiya a zamanin Annabi ba da na wannan zamanin. Arnan Najeriya ne aka ce muku ban sani ba, waɗanda har kisan gilla suke yi wa musulmi saboda ƙabilanci. Fafar Ummati ta ƙirsuna zuciyarta akan Hamza, ta ƙi yarda a ko ina ba a rasa na kirki har gidan Fir'auna. In everything there is exception. Tace sai dai na ƙara zaɓa ko shi ko su. Maganar auren Umar kuma har abada sun kashe ta. In har da gaske yafiya da afuwarsu nake so ita da Abba, kawai in zauna tare da su. Shi ma Abba da ya zo a shegari a bisa kiran mahaifiyarsa ya yarda ya saurare mu, amma ya ce shi kam sai abin da Ummati ta faɗa, da shi da ita duka abu guda ne. Ba su yi na'am da auren tubabbe ba, sun yarda har abada ba maganar ya Umar, tun da ni da shi duka mun haɗe kai mun ki auren juna mun zaɓo bare, to mu ci gaba da zumuncin mu da suka san mu da shi. Amma dole Hamza ya sakar musu Baɗo idan ta haihu ta samu mijin asalin musulmi ta yi aurenta. Na yafe miki duniya da lahira Aisha Baɗo, bacin ran da kika sanya ni shekara da shekaru na yafe miki. Na yarda rabon cikin da ke tare da ke ne ya jawo komai. Ban isa in hana dan wani shakar numfashi da iskar duniya ba, amma na baki zaɓi, ko ci gaba da auren tubabbe ko ci gaba da zama da mu. Ina kuka Hamza na yi nace dukkan abin da kuka zaɓa min Abba ba zan ƙara musu a kai ba daga nan har ƙarshen rayuwata. Na baka wuƙa da nama, na gode bisa afuwar da ka yi min Abba. Abba na ya ce to kuwa ya sake ki ta ruwan sanyi, mu yi sallama da mutuntawa da fahimtar juna. Iyakar ɓacin rai ran Yon Abba ya gama ɓaci. Ya Umar kuma tausayin Hamza ne yasa ya zama kurma a falon, baya iya cewa komai. Yon Abba ya ce ni ya baiwa sadakinta saboda na ɗauka ni ma ubanta ne da zai iya aurar da ita. Ya biya ta sadakin warawaran zinare guda uku kuma suna hannuna, za ta maido ne? Yau yaya ka nuna min cewa ba ni na haifi Baɗo ba, da ni na haife ta da ba a yi min wannan nuna iyakar ba. Ya juya ga Hamza wanda daga jiya zuwa yau kaɗai ya rame sosai, idanunsa sun yi ciki sosai, sun kuma kaɗa saboda tijarar Ummati. Ga ta Abba kuma a yau wadda ta dame tatan, tunda shi saki kacokam ɗinsa yake buƙata ba tare da an bashi dama ba. Ya tuna cewa ya riga da ya baiwa Allah zaɓi, ya fawwala masa komai, don haka ya yarda dukkan abin da ya zaɓa masa shi da Siyama shine daidai. Hamza ya tsugunna akan gwiwoyinsa ya ce da Abba, na bi Allah na bi umarninka Abba, amma Baɗo na da juna biyu na yara har guda biyu. Ina roƙon alfarma ku bar ta haife min su ta shayar da su ko na shekara ɗaya ne kafin in sake ta. Ya zamana ba ta da idda ta bayan haihuwarta. In ya so sai a kirawo ni in ɗauke su, idan an yaye su in kawo takardar sakin nata. Na bar ku lafiya kuma ina mai neman gafarar ku. Ya juya gare ni ina ta faman kuka cikin mayafina. Wai aka ce ba mutuwa ce ake wa kuka ba, sabo ne. Ba soyayyar nake wa kuka ba, sabo ne. Domin hakika na saba da Hamza, na Kuma shaƙu da shi. Hamza ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Siyam, sai wata rana. Allah ya yi miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Za ki ga saƙona cikin account ɗinki. Kada ki manta a saka musu sunan Young Abba da Anti Nusra. Idan duka mata ne kuma a saka musu Siyama da Nusra. Idan kuma maza ne a sanya musu Young Abba da sunan Abba." Daga haka Hamza Almustapha ya bar gidanmu. Tafiyar da ban da tabbacin zai dawo ko ba zai dawo ba. Ban kuma san inda ya nufa ba. Fatan sa ya je inda rayuwa za ta koma masa cikakkiya kuma mai ma'ana, ta kuma mai da shi cikakken mutum a idanun iyayen Siyama. Ita rabuwa da miji kowace iri ce, ko da auren ƙiyayya ce, sai ta kekketa zuciyar ɗiya mace, balle rabuwa ce ta auren so tsantsa irin wanda ke tsakanina da Hamza Almustapha. Rabuwa kuma ba ta saki ba. Tun daga ranar da Hamza ya bar ni a Mambila muka dawo Abuja, na rungumi Allah, na rungumi ibada, na kuma ci gaba da rainon ciki na na haihuwa yau ko gobe, tare da kyautatawa mahaifina wanda ba shi da abin tattali a yanzu irina, da kyautatawa uwata Wasila da ƙannena guda uku. Abba ba shi da abin tattali a yanzu kamar ni. Komai nake so sai idan Wasila bata gaya masa ba. Tuni yayi min sayayyar kayan haihuwa iri-iri da kayan jarirai unisex ba tare da damuwa da maƙudan kuɗaɗen ciyarwar da Hamza ke turowa account ɗina duk ƙarshen wata ba. A cikin ɓacin rai Young Abba da Anti Nusra suka koma US. Ya Umar da iyalinsa suka tare a gidan da Abba ya gina masa tuntuni da sunan ni da shi. Amma Aryan bai bi su ba, ya ci gaba da zama a nan gidanmu saboda sakonsa Hayatuddin. Ya Umar kullum sai ya zo gidanmu ya kwantar min da hankali, ya kuma gaya min kada in taɓa nuna wa Abba gazawa ta akan hukuncinsa. Hamza kuma ya kira shi ya tabbatar masa yana nan lafiya amma ya bar Turkiya. Abin da bai gaya min ba shine yadda aminci mai ƙarfi ya kulli tsakaninsa da Hamza. Suna ƙoƙarin samo mafita ga aurenmu ta hanya mafi dacewa. Abba bai ƙara tada zancen Hamza ba ko da wasa. Ummati ce dai sai dai in ba mu haɗu ba, amma sai ta yi ƙorafin zan haife mata tubabbun jikoki a zuri'a. Ita bata taɓa zaton za a cakuɗa mata zuri'a da ƙabilu ko kuma tubabbu ba. Idan ya Umar yana wurin shi kaɗai yake tare min ya ce bawa baya wucewa abin da Allah ya rubuta masa, kuma dukkaninmu ƙabilun Najeriya ne, tushen mu shine ƙasar Najeriya, da Fulani da Hausawa da ƙabilun Jos da na kudancin Najeriya. Auratayya da cakuɗuwar mu cikin kwanciyar hankali abu ne mai kyau. Shi tun da Hamza ya musulunta da gaskiya kuma yayi sabuwar ɗamara cikin imanin da yayi, ba shi da kaico akan aure na da shi. Sai kuma ya ce, "Ummati, ki yi wa ɗan adam uzuri sau 70 kafin ki kama shi da laifi. Dan Allah Fulani mu rage ƙabilanci." Ummati sai dai ta zo baro baki ta ce, "Ƙabilanci ko? Ai har ƙasa ta naɗe ba za mu daina sha a ƙasar Najeriya ba." Ni dai na daina kyakkyawar magana ma a cikin mutane, ba kuma cikin ɓacin rai ko takurar zuciya nake ba. Amma na daɗe da sanin Hamza ya tafi tamkar tare da ruhina, tamkar gangar jikina ya bari a Mambila da Abuja, ya tafi da dukkan walwala ta inda ya nausa. Amma kullum cikin godiyar Ubangiji muke, domin Abbana da nake tare da shi a yanzu kullum zai fita sai ya sanya min albarka, ya yi min addu'ar sauka lafiya, har ma ya ƙara min da ta gamawa da duniya lafiya. Babu abin da ya kai soyayyar iyaye daɗi. Soyayyar miji daban take a kuma nata muhallin, tunda Ubangiji da kansa shi ya assasa ta a tsakanin Adamu da Hawwa'u, su kuma suka haife mu. Amma soyayyar iyaye da kulawarsa ga 'ya'yansu ba za ka taɓa haɗa ta in anyway da ta miji ba. Amma soyayyar gaskiya ce, domin na samu kaina da jin haushin Hamza da tun tafiyarsa ko a waya bai neme ni ba, ko da a ɓoye ne ta hanyar ya Umar wanda kusan kullum suna tare a waya. Har a gabana ya Umar kan amsa wayar Hamza. Na kasa yi masa uzuri da cewa Abba ne ya kore shi bisa jagorancin bacin ran mahaifiyarsa Ummati. A gani na ko da suka kore shi ai auren mu yana nan, ba kuɗin da yake faman turo min duk wata na fi buƙata ba. Na cancanci ko lafiya ta ya dinga tambaya. Kuɗin da ya cika min account da su ba su ne damuwa ta ba ko kaɗan. Kuma na daina addu'a akan komai banda zaɓin Ubangiji, kamar irin in ce Allah ya sassauta zuciyar Abba ya bar mu mu ci gaba da rayuwar mu tare, ko in ce Allah ya dawo da Hamza gare ni, ko wata addu'a makamanciyar wannan. A'a, yanzu addu'a ta ita ce Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwata. A cikin wannan yanayin na shiga EDD na. Anti Wasila kullum cikin shiri take na tarbar haihuwa a kowane lokaci. Ciki yayi tsiri ya kuma yi faɗi yayi tororo. Ta gama tanadar dukkan abin da ya dace har yajin jego, haka shi ma Abba. Ya Umar ma ba a bar shi a baya ba don tabbatar da bani da matsala kuma bani da damuwar komai. Har Allah ya sauke ni lafiya a asibiti. Kyawawan yara lafiyayyun gaske irin dai yanda nake mafarkin yara na da dream husband ɗina su kasance. Amma Hussainar ita ma kamar na farko ko kuka bata yi ba ta koma. Hassanar Allah ya bar mana, wadda tun a ranar Abba da kansa ya yi mata huɗuba da sunan Nusra. Dan ya Umar ya jaddada masa wasiyar Hamza na a saka sunan Anti Nusra. Abba bai yi musu ba, amma sai ya kira ta da Nusra dan shi ma ya yarda cewa Nusra alƙali ta taka rawa mai girma a rayuwata. Tun kafin mu dawo gida daga asibiti ya Umar ya kira Hamza ya gaya masa. Ban san me suka tattauna ba. Na ga dai ya Umar yana ta ɗaukar bebi a wayarsa yana dariya yana faɗin, "Na taya Aryan godiyar wannan zuƙeƙiyar mata. Allah ya sa rayuwar mu ta kai. Ga baɗan ko za ku gaisa." Ban san me Hamzan ya ce masa ba, ya Ya ce, "Shikenan, babu damuwa, everything will be alright insha Allah." Na ce, "Ya Umar, ka daina yi masa tayin gaisawa da ni, ni ma ba zan gaisa da shi ba, ba bisa umarnin Abba ba. Ya je ya yi ta tafiya, shi sarkin masu zuciya." Ya Umar ya kama baki ya ce, "Oh, kada ki ce min a kansa zaki juye laifin su Abba. Bawan Allah, cewa fa suka yi ya sake ki, tafiyarsa ita ce mafi alkhairi a lokacin, dan idan suka tirsasa shi, zuciya ba ta da ƙashi siyama, ƙarshen kyara da kyama Hamza ya gansa a gurin Abba da Ummati. Dole ne yayi nesa da ke for the meantime da suke buƙata din, dan a samu zuciyarsu ta yi sanyi, ta kuma fahimci ba laifi ba ne, jihadi ne kuma ƙari ne ga addinin Musulunci, tunda babu abin da lokaci baya canjawa a rayuwar ɗan adam." Ya Umar ya kawo wa Abba tiƙeƙen rago da tiƙeƙiyar tinkiya, ya ce na raɗin sunan Nusra ne, in ji mijinta Aryan. Ba kuma shine ya faɗa ba, Hamza ne ya yi wannan kyautar wa Aryan tun saukowar ta duniya. Dama kuma tunda aka yi haihuwar nan, Aryan ya tare a ɗaki na yana taya mu raino da rarrashin bebi. Abba sai da yi dariya ya ce, "Ni dai babu ruwana, idan ta yi halin uwarta ta bar min Aryan da cizon yatsa." Kunya kamar in nutse, sai da na miƙe na bar wajen. Antu Wasila kuma ta ce, "Ai bata yara ƙasa ba, ita ma baɗan gado ta yi, ‘yar na gada ce ba ‘yar na koya ba. So a daina ganin laifinta, dukkanin ku Fulanin nan sai a hankali wajen kafiya da naci fa Abba." Abba na harara anti ya ce, "Ni dai bani da halin baɗo, can ta gado abin ta wajen Adamu." Ya numfasa ya ce, "Wai ni Adamu ya daina kulawa ko ya kuma daina ɗaukar wayata ko? Babu laifi, ɗan bare ya fi ni yanzu a wurinsa. Na rasa inda zai kai Hamzan nan saboda san da yake yi masa. Ita ma kanta baɗan ta haƙura ta bi umarni na, sai shi ai shi kenan, sai ya je ya yi ta yi. ‘'Yata ce, ba shi ya haifa mun ba, kuma ta gama zama da tubabbe." Wani ikon Allah, tun lokacin da Nusra ta yi wani zazzaɓi, Abba ya kai mu asibiti da kansa. Likita ya tabbatar masa da yarinyar sikila ce. Abba ya ɗauki tausayin duniya ya ɗora akan Nusra. Naturally dama 'ya'ya sikilas akwai su da shiga ran iyaye da kakanni, musamman iyaye maza. Ga yarinyar kullum ƙara kyau da wayo take yi, ga gyara da ado tana sha a hannun Antu Wasila. Aka yarinyar ta soma dabo. Abba kan zauna ya saka Nusra a gaba in tana wasa da Aryana a gabansa da kawunsa Hayatuddin, ya ƙura mata ido cikin tausayi. In Wasila na wajen sai ya ce, "Wa ya sani ko zan yi tsawon ran da zan ga girmanta, ko ita ce za ta riga ni tafiya tunda ba sa tsawon rai? Wa ya sani ko Allah zai kama ni da laifin hana ta tashi a gaban mahaifinta? Wa ya sani ko za ta yafe min idan ta ji na tsani babanta, na rabu da su don kawai ya musulunta?" Ranar da anti ta gaya min kalaman nan da ta ji Abba yana faɗa, na girgiza sosai. Na soma tunanin ko dai Nusra ce za ta zama tsanin gyara tsakanin Abbana da Hamza. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata.